Abu guda huɗu da mace za ta yi saurin gajiya da kai. Na farko shine baka da ra'ayin kanka, komai kana neman ra'ayinta, komai kana so ka ji sai ta yi magana kafin nan a yi abu. Daga nan ta gane kana da rauni, saboda me? Kai ba za ka iya jagoranta ba, ba za ka iya leading ɗin relationship ba. Kai sai dai ita ta yi leading relationship. Da zarar mace ta fara jagorantar relationship, to daga nan kuma relationship ya mutu. Saboda me? Za ta ringa kallon kanta a matsayin namiji, kai kuma tana kallon kanka a matsayin mace, saboda ba za ka iya jagorancin shi ba. You understand? Ita mace naturally tana kallon namiji as a leader ne, jagora. You understand? Sai abin da ya faɗi za a yi. You understand? So kai kuma kana cewa sai abin da ta faɗi. Shi yasa za ku ga a al'adarmu na Hausa, Hausa Fulani, za ka ga cewa in wannan gidan mace ne take jagoranta, wato ita take faɗin magana, komai ita take faɗi, namiji baya iya faɗi. Za ka ji an ce wannan gidan mace ne fa, kar ka yadda ka yi aure. Saboda me? Saboda me? Ita ma yarinya za ta tashi ta ga abin da mamanta take yi, ta ci gaba, saboda ta san cewa abin da mamanta take yi, ita take jagorantar gida. So a matsayinka na ɗa namiji ya kamata a ce, kai, ba na so kina ƙawa da kaza, ni hankalina bai kwanta da ita ba. In ta ci gaba, ka ja baya ka bar ta. You understand? Ya nuna cewa kai ne kake jagoranci, kana da ra'ayin kanka. Ka zama mai ra'ayin kanka. Ko a cikin maza ne baka da ra'ayin kanka, za ka ga kowa ya raina ka, saboda kai ba cikakken namiji ba ne. Namiji ya kamata a ce yana da ra'ayi. You understand? Akan yana da wani aƙida. Ka zama mai aƙidar ra'ayinka, ka tsaya akan aƙidanka. You understand? Amma ya zamana cewa komai ka bar mace ne ta yi, to ya zamana cewa haka za ta ringa kallon kana da rauni, relationship ɗin kuma zai lalace. Ko da a ce ka aure ta, za ta ringa kallon ka namiji mai rauni. In fact, wa zai yarda ya aure a gidanka saboda gidan mace ne, gidan mace ne mai jagoranci? Wannan na farko kenan. Na biyu shine tsari da dokoki. Mace tana bin namiji ne mai tsari da dokoki. You understand? Idan mace tana yin abu, you understand, ba ka iya mata magana, ko kuma in ka yi magana ma ba ka ɗaukan hukunci, to kuma ba ta ringa kallon ka da daraja ba. Because sai mace tana ganin ka da daraja ne za ta baka girma. Idan ba ta ganin ka da daraja, girman ka zai zube warwas a gunta. You understand? Tsari, kana da tsari, ta karya, kana da doka, ka yi ba da doka sai ta karya wannan dokan, ba ka ɗau mataki ba. Gobe za ta yi, jibi za ta yi. To daga nan kuma za ta ringa kallon ka a matsayin namiji, oho, duk abin da zai yi ma a baki ne, ba zai ce komai ba, ba zai iya ɗaukan matakin komai ba. Shirme ne maganansa. Shi yasa nake da littafi Tsari da Dokokin Soyayya. Guda bakwai nake da shi daban daban. So dole a matsayinka na ɗa namiji ka sa tsari, dokoki, sa tsari da dokoki. Idan ta karya shine ka ɗau hukunci, shine zai sa ta girmama ka, ta gane cewa gobe in ta yi kaza za a yi hukunci, to ba za ta yi wannan abun ba. You understand? So a matsayinka na ɗa namiji ka zama kana da tsari kuma kana da dokoki. Duk relationship da bai da tsari, bai da dokoki, baya zuwa ko ina. Na uku shine namiji mai yawan chasing ɗin mace. You understand? Kai kana namiji, kai kake ta bin wannan yarinya. Komai ita kai kake bin ta. You understand? You understand? Ya zamana cewa ita ba ta ƙiranka, ba ta maka flashing, ba ta baka lokaci. Kai kake ba ta kuɗi, kai kake mata komai a rayuwa. Amma har yanzu kai ne kake ta ƙiranta. Kai ne kake ta roƙon cewa yaushe za ka gan ta. Kai ne kake ba ta kuɗi kuma ba ta appreciating, ba ta godiya. Za ta gaji da kai, ta yi dumping ɗinka. Saboda me? Ba ta yi investing a kanka ba. Ita ba ta maka. Duk macen ba ta maka abin da kake mata, to za ta yi saurin watsar da kai saboda ba ta saka a zuciya ba. Na huɗu shine namiji mai gaggawa. Mace tana saurin gajiya da namijin da yake da gaggawa, saboda gaggawa is a turn off a gun mace. Abu ne wanda yake saurin ginsan mace ya gaji da mace. You understand? Abu kaɗan kana ganin ta online ka mata magana, ta maka magana ko minti 1 baka bada ba, baka bada space. Shi yasa a littafina Dokokin Soyayya, soyayya ma yana da dokoki a littafina. In ka ɗauki namba na ka min magana a WhatsApp, PDF ne za a tura maka, za a gaya maka price. You understand? So ya zamana cewa idan kana da gaggawa a gun mace, to za ta yi saurin rabuwa da kai. Duk yanda mace take son ka, idan kana da gaggawa za ta gaji da kai. Saboda gaggawa is a red flag a gun mace. Abin da yake saurin ginsan mace take saurin gajiya da shi shine wannan namijin yana da gaggawa. Shi gaggawa yana saurin ta ji cewa yanzu ba ta son ka. Komai yana gaggawa, yana so na too much. Ita mace ba ta son abin da yayi yawa, abin da ya damu da ita. Ita ne emotion ta damu da kai, amma kai ka damu da kasuwancinka. You.
You understand? Kar ka damu da ita too much, sai ta so ka sosai. Ya kamata ku san wannan. Duk wanda yake son littafi na, ɗauki namba na a sama ya min magana. Zan gaya mishi akwai littafin da zai sa ka fahimci mace, ka gyara soyayyanka. Allah sa mu dace.